وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, wadda muke kawo muku wannan shirye-shirye a cikin wannan shiri na musamman akan ahkam ko kuma hukunce-hukunce na addinin Musulunci. Kuma muna ba da haƙuri insha Allahu, da fatan za a saurare mu insha Allahu da shi babban baƙonmu kamar kullum yadda aka saba cewa shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Alagata Malam, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah kuma muna ba 'yan uwa ko kuma masu kallon mu cewa dangane da jinkirin da aka samu, muna ba da haƙuri cewa wannan jinkiri da aka samu, da fatan za a ci gaba, za a gafarce mu kuma za a ci gaba da kasancewa tare da ita wannan tasha din. Insha Allahu za mu je hutu. Insha Allah ga wani sako, da fatan za a dan saurare mu da insha Allah.
Labbaik ya Husaini, Zaria babu nisa, mun ba ran mu fansa, mu ma mu sami shahada.
Labbaik ya Husaini, Zaria babu nisa, mun ba ran mu fansa, mu ma mu sami shahada.
'Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah na sanar da jama'a cewa za su gudanar da tattakin 40 kamar yadda aka saba daga yankunan Kano, Fambeguwa, Funtuwa, Kaduna, Birnin Gwari da Malumfashi, wanda za a fara nan da 'yan kwanaki kaɗan. Wannan tattaki dai ana yin sa ne domin tunawa da wahalhalun da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka sha na tafiya a ƙasa cikin Sahara, kafafunsu babu takalma, ɗaure cikin sarƙoƙi daga Karbala ƙasar Iraki zuwa Damashq na ƙasar Siriya bayan kisan gilla da rundunar Yazidu ɗan Muawiya ya yi wa Imam Husaini alaihi salam ɗan Fatima diyar manzon Allah a shekara ta 61 bayan hijira. Muna fatan jama'a za su ba da haɗin kai. Wannan sanarwa ce daga dandalin manema labarai na harka Islamiyya a Najeriya.
Sun zaura matayenmu,
Zaria babu nisa.
A ƙasa ba takalma aka ja su gari mai nisa. A ƙasa ba takalma aka ja su gari mai nisa.
Labbaik ya Husaini, Zaria babu nisa.
To masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga shi wannan dan hutu ko kuma wannan sako da aka gani cewa insha Allah za mu je cikin shirin kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Muna fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah da ma sauran shirye-shiryenmu. Insha Allah za mu je wajen malam don mu ji abubuwan da za mu dasa a kansu kamar yadda ya gabata a wancan sati cewa malam ya yi mana bayani dalla-dalla kaifiya ɗin sallah tun daga farkon niyya da ma kuma har ya zuwa abin da ya kawo mu zuwa ruku'u, yadda malam ya yi bayani dalla-dalla wajen karatu Da sauran dai abubuwa. Insha Allahu, gafarta malam, yanzu kamar yadda wancan sati kuka yi bayani dangane da karatu, yadda kuka yi dogon bayani cewa gashi yadda ya kasance da kuma surorin da ya dace a karanta da kuma waɗanda ba su dace a karanta cikin sallah ba, irin yadda kuka kawo cewa akwai surori kusan guda huɗu cewa bai halatta a cikin sallah a karanta su ba, da dai sauran dai abubuwa. Cewa yau insha Allahu za mu so mu ji yadda sujuda da yadda ake yin ta da kuma manufarta da sauran dai abubuwa dai haka dai insha Allah ga ta malam.
Na'am.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وعلى آله اللهم صل على
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, kamar yadda aka ji mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi yadda ake yin sallah, kullum dai muna ƙara jaddadawa cewa ita sallah ɗin nan idan ta karɓu, to sauran ayyuka ma za su karɓu.
Na'am, ga ta Na'am, ga ta
Saboda zamani da Allah ya kawo mu, sai ya zamanto cewa wasu irin ainihin da'awa da take tashi a duniya, ko da yaushe ana ƙoƙarin a nuna musulunci ɗin ma wani irin abu ne daban.
Na'am, ga ta malam.
To kullum muna ƙara nuna cewa to lallai musulunci ɗin nan shine addinin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yarda mana mu yi shi.
Na'am.
Sannan daga cikin muhimman ayyuka da ake a cikin musulunci ita ce wannan sallah ɗin. To ita sallah, sujjada a cikin sallah tana ɗaya daga cikin abubuwa da suke masu muhimmanci a kowane lokaci.
Na'am, ga ta.
To ana abin da muke so mu ɗan yi nuni a kai shine muna son mu faɗi meye ma'anar sujjada.
Na'am.
Idan muka faɗi meye ma'anar sujjada, sannan kuma da kuma ainihin yaya ake yin ita sujjadar, kuma akan me ya kamata a yi sujjada.
Allah ga ta malam. Na'am, Allah ga ta.
Waɗannan a taƙaice abubuwa uku ɗin nan muke so mu nuni a kansu.
Na'am, Allah ga ta malam.
To abu na farko, ita dai sujjada, da yake aka yi maganar sujjada mutane sun saba an fi yin ta ne idan ana cikin yin sallah.
Na'am, Allah ga ta malam.
To amma idan muka duba za mu ga cewa sujjada ana yin ta ba kawai sai a cikin sallah ba.
Na'am, Allah ga ta malam.
Kaman wancan mako ɗin mun yi nuni da cewa akwai sujudu tilawa, wanda mu a makarantar Ahlul Baiti ita sujudu tilawa ɗin nan, sujjada ɗin nan na idan an karanta Qur'ani, wasu ayoyi da waɗanda suke cikin wasu surori na Alƙur'ani guda huɗu da muka faɗa, suratul Sajda, suratul Fussilat da kuma Alaq da Wan Najm.
Na'am. Na'am, Allah ga Na'am, Allah ga Na'am, Allah ga ta malam.
Muka faɗa waɗannan surori idan aka karanta su aka zo daidai ita ayar aka karanta aka kai gurin da ya wajaba a yi sujjada, to wannan dole ne, wajibi ne sai an yi sujjada ta sujudu tilawa.
Na'am, Allah ga ta malam.
To wannan janibin kenan. Sannan wani lokacin ai a makarantar Ahlul Baiti muna da sujudu shukur ko sajdatar shukur, sujjada guda biyu ta godiya.
Na'am, Allah ga ta Na'am, ga ta.
Wato bayan mutum ya idar da sallah, ya idar da sallah, To dan godiya, ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ƙara amsa kiran Allah wa sujud waqtarib, sai bayan mutum ya idar da sallah sai kuma ya ƙara yin sujjadodi guda biyu na godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Na'am. Na'am, Allah ga ta. Dan da bayan ka kammala.
Na'am. To abin da yasa nake ƙoƙarin na faɗi waɗannan saboda wata shubaha nake so na kawar.
Allah ga ta malam. Na'am, ga ta malam.
Shubahar da nake so na kawar ita ce cewa wani lokacin wani misali da mutanen mu suna yawan gani.
Allah ga ta To.
Za ka ga idan mutane suna kallon ƙwallon ƙafa, an nuno ga wani musulmi can ana bal, misali a Amerika ne ko Ingila ko ma wace ƙasa ce, ana yi, sai wani shi ɗan wasan sai ya je ya ci ƙwallo.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ga ta.
In ya ci ƙwallo ɗin nan dan murna a matsayinsa na musulmi, sai ya ga ya faɗi ya yi sujjada.
Na'am.
Wannan sujjadar da yake ta menene?
Ta godiya, sujudu shukur, yana godiya ne ga Allah.
Da murna ce, na'am.
To abin da zai baka mamaki shine su waɗannan waɗanda suke kowa yana jin daɗi, kai masha Allah, kai wancan ɗan ƙwallon musulmi ne, ai a filin ƙwallo ma yake yin sujada.
Na'am. To Gata. Na'am. To gata.
Ya nuna wato musuluncinsa a fili, sai ga mutane suna ta jin daɗi.
Na'am, gaskiya ne.
Amma yanzu da za a ce ga wani mutum ya je ziyartar kabarin Imam Ali ko Imam Hassan ko Imam kai ya je ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya yi sujjada a ƙasa, da ya shiga haramin sai ya sujjada, sai a ce kun ga shirka yake, yana bautawa wane ne?
Na'am. Na'am. Yana yayi sujuda ne.
Sai a ce yana bautawa kabarin Imam Ali, ko a ce yana bautawa Imam Hussein da irin makamantan wannan.
To ga
Shi kuma ba wai bautawa wani ba ne, a'a, mutum yana can wata uha duniya, sai yau Allah ya masa muwafaka, sai ya samu ziyartar kabarin Annabi. To don farin ciki sai ya faɗi ya sujjada a gaban kabarin Annabi, ba yayi wa Annabi sujjada ba ne.
To ga
A kamar yadda suke ganin wancan ɗan ƙwallo misali, ana yi musulmi suna ta jin daɗi ɗin nan, kai ya fito da musulunci, kaga da ya je ya ci ƙwallon nan sai ya yi sujjada na murna.
Na'am. sujuda.
To sai wasu su ringa yaɗa, kaga sujjada ake wa kabarin Imam Hussein, ba sujjada ake wa kabarin Imam Hussein ba.
To ga Na'am,
A mutum ne Allah ya kai shi wannan guri, yana jin irin tarihi da irin cin mutunci da cin zarafi da aka yi wa gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tsinci kansa yau gashi a Karbala.
Na'am. Na'am, Alaihi wa sallam. Na'am. To ga ta.
Daga Afirka. Karbalar da yake jin ta a labari, a labari, a tarihi, Kawai sai ya tsinci kansa a Karbala, ya tsinci kansa a kusa da Imam Hussein.
Ko daga Amerika da sauransu wurare dai daban-daban. Allah gata. Allahu akbar.
Sai ya yi sujjada yana gode wa Allah. Ita kuma wannan sujudu shukur din da sujudu tilawa ba sharaɗi ba ne sai an kalli alƙibla.
Allah gata. To ga ta mana.
Wato idan mutum zai yi sujudu tilawa, yau wato ba sharaɗi ba ne sai ya kalli alƙibla.
Zai yi sujuda, na'am. To kamar na sallar farilla.
Yauwa, sallar farilla ne idan mutum yana yi, to wajibi ne ita sallar farilla sai an kalli alƙibla ake yin ta.
Na'am. Na'am, Allah gata.
To ka gani, ita ma kuma muka ce idan ta kama mutum yana cikin halin tafiya ko cikin mota ko jirgi, sai ya ƙoƙarin ya iya ƙoƙarinsa yadda zai iya kallon alƙibla ya yi wannan sallah din.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah gata ma.
Ka gani? To wannan abin hikimar wannan magana din shine muna so mutane su fahimta lallai ita sujjada ana yin ta a cikin sallah, ana yin ta a gurare daban-daban, amma abu guda ɗaya ne, ba wanda ake yi wa sujjada sai wane ne?
Sosai an yi wannan bayani. To.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala.
Sai Allah. Na'am, Allah
Amma idan Allah ya ce yi wa wane sujjada, usjudu li Adam, sai a yi wa Adam sujjada.
Na'am, Allah gata.
Ko ba haka ba? Idan irin wannan abubuwa din.
Ƙwarai.
Yawwa.
To ga ta malam, kamar ya mutane lalle suna samun shubaha wajen cewa kamar yanzu in kai sallah ta farilla, masalar sallar azhar ko la'asar, sai da baya sai aga kai wata sujuda.
Sai aga kayi sujudu shukur.
Sai mutane kawai sai su ga kamar lalle a ɗan ƙara mutane bayani wannan.
Yawwa, ya kamata a gane bayan an idar da sallah a fiqhu a makarantar Ahlul Bait.
To ga ta malam.
Idan mutum ya idar da sallarsa a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kai waɗannan to mustahabbi ne bayan ya idar da sallah sai kuma ya yi sujjada guda biyu ta godiya.
Na'am. Na'am. To. To. To ga ta Na'am.
Wannan nuni ne a kai.
Allah ga ta malam.
Amma ya ake yin sujjada ɗin da sauransu za mu zo za mu yi bayani.
To.
Amma abin da muke so mu nuna shine ba kawai daga kaga mutum ya yi sujjada ba sai ka ce ya bauta wa wani.
To. Zan yi hukunci da
Daga kaga ya yi sujjada sai ka ce kafiri ne. A'a, ita sujjada ɗin nan tana da ma'ana.
Ya Allah. To.
Ba wai daga ka sa yanzu misali shikenan daga mutum ya sa goshinsa a ƙasa misali ya zama kafiri. A'a, idan mutum ya sa goshi a ƙasa da nufin cewa yi wa wani Allah sujjada, to a nan matsalar take.
To kamar yanzu na Ni je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ni sujuda wajen kabarin shi.
Yawwa. Sai sujada, amma mutum yana nufin to fa annabi yake wa sujjada ɗin nan, to kaga a nan matsala take.
To.
Amma idan mutum ya sujjada a gaban kabarin annabi ko ga ko ma ina ne, amma sujjadan nan da yake yana nufin yana murna da farin ciki da Allah ya kawo shi gurin nan, kuma wannan sujjadar Allah ya yi wa ita kuma dan godiya ga Allah.
Ganiya. Na'am. Na'am. To. Na'am, Allah gata. Na'am. To ga wata ma kenan nan abin da ya sha bamban daga niyya ne.
Yawwa. Abin daga niyya.
To ga ƙwarai, na'am,
Ai shahararre ne a tsakanin suna da shi a innamal a'malu binniyati.
ƙwarai bin niyya sahiha.
Yanzu misali, yanzu misali da mutum zai zo gaban mutane.
Ya Na'am, ga ta
Sai ya tada kabbara ta sallah, amma a zuciyarsa fa yana nufin ba sallah yake ba.
Na'am. Eh. Ba sallah yake nufi.
Yana da sallah? Ba shi da sallah, ba shi da sallah.
A bai da sallah. Na'am gata malam. Eh, ƙwarai.
Ya zo gaban mutane, gashi muna ganin sa ya yi alwala da alwalarsa, ya zo gaban mutane ce Allahu akbar, amma a nufinsa menene a zuciyarsa?
Ka lalle. Na'am. Ba eh sallah.
Niyyarsa ba yana nufin yana sallah ba ne ba, wani dalili ne daban yasa yake yin haka.
Na'am Allah gata malam. Eh. Aha.
Kaga menene? Ka shi yasa yawwa, kaga innamal a'malu binniyati.
Eh, ya ta'allaka da niyya kenan. Bin niyya.
In kai wannan sallah din ba nufin ka sallah kake ba, kaga sallah ba ta yi ba.
To.
Da mutum zai zo ya ɗebi ruwa, ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya kuskura baki, ya wanke fuska, ya shafi kai, ya shafi kafa, amma shi a zuciyarsa yana nufin ba alwala yake ba, alwala ba ta yi ba, babu alwala.
Na'am gata. Na'am. Mhm. Na eh. Mhm. Ba Allah gata malam. Eh, ƙwarai haka yake.
Niyya din rukuni ce.
Na'am gata. Kenan dai a taƙaice in na ga ana yin abu in ban sani ba in tambaya.
Yawwa, yawwa, to a tambaya. To shine abin da muke so mu nuna wa mutane.
To. Na'am Allah gata malam.
Ba wai da na ga mutum ya yi sujjada a guri sai in ce to ya bauta wa wani ba, ko ya bauta wani abu.
To Allah gata malam.
A'a, sujjadan nan ana yin ta sujjada ce ta godiya a inda aka samu kai, kuma babu sharaɗi.
Na'am. Mhm.
Muna magana fiqhu, ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya gata.
Kuma idan muna magana ma duka me ake cewa?
Eh, haka ne. Mhm.
Innamal a'malu binniyati.
Bin niyyati. Eh, ƙwarai. Ya ya kammala komi.
Dukkan ai kuma an tafi akan haka cewa kowane ne hijira.
Mhm.
Ai ga ruwaya din waɗanda shi hijira wasu suka yi lokacin da aka takura wa ma'aiki da sahabbansa, amma wasu sun ba annabi zuwa Makka da wani dalili daban.
Eh, ƙwarai haka yake. Sosai. Ƙwarai sosai. Sosai. Ƙwarai haka yake. Faman kanat.
Wani ya tafi don wata mace, wani ya tafi don wani abu.
Ƙwarai haka yake. Haka yake.
Sai annabi ya yi bayani cewa kowanne duk wanda ya wa man kanat hijratuhu lid-dunya fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Allahu akbar. Na'am. Hijratuhu ila, na'am, ma hajara ilayhi. Allah.
Idan dan duniya mutum ya yi hijira, gashi fa me bambanci?
Eh. Gahi kuma ka yi hijira kenan.
Allah, mutum biyu, mutum biyu, dukansu sun taho, dukansu su biyu sun tafi, tafiya iri ɗaya suka yi, guri ɗaya suka je, amma sai aka bambanta su da menene?
Na'am gafata malam. Lalle wannan hadisi ƙwarai haka yake. Ka eh. Ka Allah. Ka da niyya gata.
Da niyya. Wanda a zuciyarsa yana nufin ba kawai waccan da yake son ya aura, ko wani ubangidansa, ko wani kasuwancinsa, wani hadafi na duniya zai kuɓuce masa yayi, sai aka ce to fa hijratuhu ila ma hajara ilai, ba Allah yayi wa ba.
Ya Allah. Eh. Sosai. Amma wannan da mhm. Ila ma hajara ilayhi. Ka Allahu akbar. Ka inna lillahi.
Amma idan ya ce a kaga ashe idan mutum yayi sujjada,
Na'am.
yayi sujjada yana nufin Allah yayi wa, kaga kenan menene wannan sujjadarsa tana wajen Allah.
Mhm. Eh.
Idan kuma ba yana nufin yi wa Allah ba, to a nan matsala ɗin take.
Na'am gata. Na'am Allah.
To shi ne muke nufi, ya kamata mutane a ringa tsayawa ana nutsuwa ta wannan janibin.
Ka lalle abun nan akwai.
To wannan kenan mun ɗan tsawaita bayani a nan, amma lalle yana da muhimmanci.
Lalle gata malam sosai. Eh, yayi. Yana da muhimmanci sosai.
Yau wasu akan wannan ake kafirta wasu ba, a ce kuma an ɗora a kansa kuma an ce jinin su ya halatta.
Ƙwarai haka yake gata. Sosai. Eh, haka yake. Ka lalle akwai haɗari gata.
Shine irin abubuwan da ake, yana da haɗari. Wato musulunci yana ihtiyat akan duk abin da ya shafi jini, duk abin da ya shafi dukiya, da duk abin da ya shafi furuj, mutunci.
Ka. Mhm. Na'am. Eh, mutunci. Na'am gata. Mhm. Ka Allah.
Waɗannan abubuwa uku musulunci yana ihtiyadi a kansu.
Na'am gata.
Ko yaya aka samu wata shubaha, to aka samu ake tunanin wani ya aikata wani laifin da ya kamata a zub da jininsa, to ko yaya ake da wata shubaha ana ƙoƙarin ma a nemo ya za a yi kada a zub da jininsa ne.
Ana buƙata a yi haƙiƙa a tabbatar da. Mhm. Ka Allahu akbar.
Shi musulunci kullum yana ƙoƙarin yadda yana ƙoƙarin hatta a wajen zartar da hukunce-hukunce da ya zamanto cewa mutum bai laifi ba an masa hukunci an zub da jininsa, to har wanda ya zamanto ya yi laifi ɗin amma wata shubaha an ƙoƙarin an samo ta ya kuɓuta, ba a zub da jininsa ba.
Ka lalle yana ba da kariya, yana ƙoƙarin. Na'am. Eh, an kauda ta. Allahu akbar. Na'am.
To wannan yana da kyau. To akan wannan sujjada kawai za a ce to kun gani ko shi'a suna sujjada ga kabarin annabi, ko suna sujjada da kabarin Imam Ali, ko suna, sai a ce to tun da ya sujjada kafiri ne.
Ka lalle sosai. Eh, ko ana zagin su wane su. Ka Allah.
A'a, ya kamata mu zauna. Sujjada ɗin nan in ana yin sallah farilla ne ya zama wajibi a kalli alƙibla.
Na'am gata malam.
Amma bayan wannan duk inda aka kalla, in dai ba cikin sallah farilla ba, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah.
Mhm. Fa thamma wajhullah. Allah.
Duk inda ka fuskanta a nan Allah yana nan.
Na'am. To Allah.
Ko ba haka ba ne?
Na'am gata malam. Eh, ƙwarai wannan ƙwaya ce sosai.
To sai a yi sujjada, a yi sujjada, a yi shukur ne, godiya ce ga Allah, godiya ce ga Allah, muna ƙara maimaitawa.
Mhm. To gata malam. Na'am gata malam.
To wannan kenan. Sannan ita sujjada ɗin menene ake nufi da sujjada?
Allah gata. Mhm.
Shine sujjada ɗin ya zamanto cewa akwai abin da ake ce musu a'dha'us sujud, gabbai na sujjada.
To gata malam. To gata malam.
Gabbai na sujjada ɗin nan guda bakwai ne.
Mhm. To gata malam.
Akwai goshi, akwai tafukan hannuwa, akwai gwiwoyi, akwai kuma tsinin 'yan yatsu na ƙafa, manyan 'yan yatsu na ƙafa.
Mhm. Na'am. To gata. To na'am Allah gata malam.
Kaga yan yatsu na manyan yan yatsu na kafa guda biyu, gwiwa guda biyu, huɗu kenan, tafukan hannuwa guda shida kenan, sai goshi.
To wannan yatsu wanda ake kafa kenan. Na'am. Guda shida. Allah to gata Aha.
Shine guda bakwai. To abin da ake nufi da sujjada shine ya zamanto cewa an sanya waɗannan gabbai a ƙasa.
To Na'am gata malam.
A to ai kaga in mutum zai sujjada ai haka yake yi.
Kenan eh ƙwarai.
Amma da mutum zai sanya tsinin 'yan yatsunsa, manyan 'yan yatsunsa na ƙafa da gwiwoyinsa da tafukan hannuwansa, bai sanya goshi ba, to sujjada bata samu ba.
Na'am. To. To gata malam. Na'am.
Yauwa, sujjada bata samu ba.
Eh.
Don haka idan haka nan ne, to amma idan mutum yayin da mutum ya sanya goshi, to sannan sujjada ta kammala.
Na'am. To gata malam.
Don haka ake cewa da a ce mutum zai iya, misali kadara da akwai wani mutum a ce irin wani mutum ne daban ya zo ya ɗora goshinsa, ya iya zama da goshin banda gwiwa banda ƙafafuwan da 'yan yatsun banda tafuka ɗin, kaga ya sa goshi a ƙasa kenan, za a iya cewa ya yi sujjada.
Na'am gata malam. Eh. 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 Eh.
Amma ita sujjadar da ake yi shine sujjada ana lafiya ƙalau haka ake a sanya waɗannan gabbai.
To gata. Na'am.
Kammala ainihin samuwar ita sujjada ɗin shine a sa menene, a ɗora goshi, ta tahaqqaq bi wad'il jabha.
To gata malam.
Sujjada tana samuwa ne idan aka sanya goshi a ƙasa.
Na'am. Haka goshi. To gata malam. Na'am.
To yayin da aka sanya goshi a ƙasa, kaga an yi sujjada kenan.
An yi su na'am gata malam.
Yauwa, an yi sujjada kenan. To ita sujjada ɗin nan idan muka kalle ta, abin da yake mun ce sujjada tana daga cikin rukuni.
Allah gata malam.
Mun faɗi wajibai na sallah, sai muka ce a cikin wajibat ɗin nan akwai abin da ake ce musu arkan.
Eh. Ake ce ma rukun. Eh ƙwarai.
Waɗannan arkan ɗin tabtulu salatu bi naqsiha aw ziyadatiha aw bi nuqsaniha aw bi ziyadatiha.
Na'am. Na'am gata. Na'am gata malam.
Ita sallah tana ɓacewa idan ya zamanto cewa an rage rukuni ko an ƙara shi. Mun faɗi na farko anniya, muka faɗi na biyu takbiratul ihram, muka faɗi alƙiyam yayin da ake takbiratul ihram da kuma bayan an gama karatu kafin a tafi a yi ruku.
Eh. Na'am. Ƙwarai. Sosai. Ruku na'am ƙwarai.
Muka ce waɗannan na rukuni ne, sannan kuma shi kansa ruku ɗin rukuni ne, sai kuma sujjada rukuni ce.
Wannan. Na'am.
Amma sujjada ba guda ɗaya ba, sai an haɗa sujjada guda biyu.
To gata. To gata malam.
Wato da misali mutum a raka'a ɗaya zai zama ya bar sujjada guda biyu, sai bayan ya tashi tsaye, misali ya yi gama karatunsa, ya yi ruku'u, ya tafi sai ya je ya zauna, ya ɗauka ya yi sujjada kawai sai ya zauna, sai ya tashi tsaye ya ƙara yin karatun Fatiha da sura, sai ya tafi ya ruku'u.
Gata malam. To. Eh. Ya ya zauna. Na'am.
Sai bayan ya yi ruku'u nan sai ya ɗago daga ruku'u, sai ya tuna, a ashe bai yi sujjada guda biyu a tare ba.
Ya tuno. Eh. Ashe akwai sujada. Eh.
To waɗannan sujjadodin guda biyu a tare rukuni ne, da haka sallah ta ɓaci.
Allah gata malam. To. Ya Allah. To gata malam.
Amma da ƙwaya ɗaya ya manta, wato bayan ya yi ruku'u ya ɗago ya tafi sai ya sujjada guda ɗaya, maimakon ya zauna ya ƙara komawa ya yi sujjada guda ɗaya, sai ya manta sai ya tashi tsaye.
Na'am. Ya tafi sujada. Na'am. Ya koma eh. Aha. Aha.
Da ya tashi tsaye bayan ya yi ruku'u ya ɗago, sai ya tuna, a ashe fa raka a ce fa sujjada ƙwaya ɗaya ya yi.
To, babu laifi.
To a nan menene, sallah ba ta ɓace ba, saboda ba duka guda biyun ya bari ba a lokaci ɗaya.
Na'am gata. Na'am gata malam.
To kaga a nan menene zai yi?
To.
Me zai yi idan ya idar da sallah? Zai rama ita wannan sujjada ɗin da ya manta bai ba.
To. To gata malam.
Sallah ba ta ɓace ba. Wato me muke so mu ce?
Na'am gata.
Ce sujjada guda biyu a tare a cikin raka'a guda ɗaya, idan aka bar su gaba ɗaya, ko kuma bayan an yi sujjada guda biyun cif cif kuma sai aka ƙaro ta uku a cikin raka'a ƙwaya ɗaya, to nan ma sallah ta ɓace.
Eh. Eh. To aka ƙara haka. Eh na'am.
Amma in ya zamanto cewa a cikin raka'a ɗaya sai aka manta sai aka yi raka'a sujjada guda ɗaya, sai aka tashi.
To gata.
A cikin raka'a ta biyu ma sai aka manta aka yi sujjada guda ɗaya.
Na'am. Na'am gata malam.
To in a duk sallah aka yi haka babu matsala, sallah ba ta ɓace ba, illa iyaka bayan an idar da sallah za a rama sujjadodin da aka bari.
To gata.
Amma ina matsalar take? A cikin raka'a ɗaya a bar sujjada guda biyu a tare, ko kuma bayan an yi guda biyun nan cif cif sai a ƙara wata guda ɗaya.
To guda biyu eh. To ya Allah.
To a nan ne sallah take ɓacewa.
To gata malam insha Allahu za mu je fasila kafin mu abun nan.
Na'am. To shi kenan insha Allah.
Insha Allah masu Kallon mu za mu je fasila, da fata za a kasance tare da mu.